Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na 9, littafi na biyu. Juyawa ya yi ya kalle su, inda ya ga duka bodyguard ɗin sun zagaye shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta ambata a zuciyar shi. Nan ya ga an ɗauki Rumaisa a mota an tafi da ita. Huzaifa ya nufo gurin Abdallah, inda mutane suke zagaye da Abdallah da 'yan jarida. Abdallah bai san lokacin da ya mare ta ba, domin zuciya ne kawai ta haushi. A zuciyar shi ya ce, "Na shiga magana ni Abdallah." A lokacin Huzaifa ya iso gurin da Abdallah ke tsaye. Da shike Huzaifa shine shugaban bodyguard ɗin, sai ya bawa saura dama sannan su zartar da hukunci. Ya dubi Abdallah ido cikin ido, ya ƙyatta Abdallah ido yana nufin ya gudu. Abdallah ya gwabje Ibrahim wanda ya sa masa bindiga a kai, sannan ya tsere da gudu. Maimakon su bi Abdallah, sai suka fara karkaɗe karkaɗen ƙarya suna cewa, "Sannu, sannu Ibrahim." Sai da Huzaifa ya tabbatar da Abdallah ya gudu, sai ya ce wa sauran mutanen, "Ina Abdallah?" Ibrahim ya ce, "Ba ya gudu ba?" Huzaifa ya ce, "Ku nemo mini shi." Dukansu suka yi cikin motoci suka tafi nemo Abdallah. Shi kuma Huzaifa ya ɗauki Ibrahim ya kai shi asibiti. A lokaci ɗaya magana ta yaɗa Najeriya a ko'ina. Shugaban ƙasa na tarar da labarin, ya aika sojoji su je su nemo masa wannan yaron a ko'ina ne a cikin duniyan nan. A ranar Alhaji Aminu ya dawo daga Amerika, don maganar ta je har gurin shi. Ya dawo rai a ɓace, ya shigo gida yana kiran Huzaifa. Huzaifa ya shigo falon inda ya tarar da Anti Jamila tana zaune a kan kujera. Rumaisa kuwa a lokacin doctor ya zo ya mata allura, tana kwance a kan kujera tana kallon su. Huzaifa ya ce, "Gani nan yallaɓai." Alhaji Aminu ya ce, "Ina so ku nemo mini Abdallah a yau, kuma ina so in gan shi a raye don ya ɗanɗana kuɗan shi." Rumaisa ta ce, "Daddy, in sun gan shi su kashe shi kawai, domin ba na son ganin shi, don ya mini walaƙanci mafi muni. A tsakiyar mutane ya ɗauki mari ya talla mini a fuskata. Tun da nake babu wanda ya mini ko da tsawa a rayuwata sai shi. Wallahi dole ya baƙunci lahira." Ke Momi ta ce cikin tsawa da zafin nama. Sai da Rumaisa ta tsorata. Momi ta ce, "Mutumin da ya ceci mahaifinki a lokacin da ya rasa mai taimaka masa shine zaki ce a kashe shi? Abdallah bai cancanci ko da kora ba balantana a gidan nan, balantana mutuwa." Alhaji Aminu ya ce, "Da ba don a gabana aka haifi Rumaisa ba, da sai in ce ba ke kika haife ta ba." Momi ta miƙe ta fuskanci Alhaji Aminu ta ce, "Lalle kam Alhaji, ka bani mamaki. Ashe akwai ranar da za ka ga gaskiya, za ka take gaskiya ka ɗau son zuciyarka? Ban san ka da wannan hali ba. Mutumin da ya taimaka maka a lokacin da ka rasa mai taimako, ya tsallakar da kai gaban mutuwa, ya baka jinin shi, ya ɓata lokacin shi don jinyarka, me kake tsammani idan da Allah bai kawo shi ba wannan gurin ba? Da yanzu na zamo bazawara, ita kuwa da ta zamo marainiya. Bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, amma ya taimaka maka a wannan lokacin. Shi ya zamo ɗan uwa a gare ka, sannan ya taimaka maka ka samu sauƙi, ya kawo ya dawo da kai gidanka, ya zauna da kai, ya zamo direban 'yarka. Bai taɓa karɓan sisi daga gare ka ba, duk yanda 'yarka take walaƙanta shi. Bai taɓa faɗa maka ba, amma yau don ya yi ƙaramin kuskure kawai ka ce za ka ɗauki tsatstsauran mataki a kan shi. Haba Alhaji, ai Abdallah godiya ya dace ka yi masa. Ka san me yasa Ya mare ta? Alhaji Aminu sun da kansa ya yi don maganganun Momi sun shiga jikin shi. Rumaisa ta ce, Momi, dama Abdallah ne ya taimaki daɗi na lokacin da 'yan fashi suka sare shi? Tana tambayar Momin hawaye na zuba a kuncinta. Momi tsabaragen takaici ta ce, ban sani ba. Alhaji Aminu ya kalli Momi ya ce, Hajiya, ban manta da alkhairin da Abdallah ya mini ba, shi yasa nake neman shi don maganar ta je gurin shugaban ƙasa, kuma ya aika sojoji don su nemo shi, kuma na sani sojojin za su iya kashe shi, shi yasa nake neman shi don in ɓoye shi sai abubuwa ya yi sanyi. Kin san yayana zai iya yin komai akan Rumaisa, kisa ne kawai ba zai iya yi ba. Momi ta ce, to me yasa ka faɗa masa? Ni ba ni na faɗa mishi ba, ban san wa ya faɗa masa ba. Kuma babu mai iya fitar da Abdallah sai dai idan ita Rumaisa ne ta kira yaya ta hana shi. Momi ta ce, kai ma ka san ba sauraron ta zai yi ba tunda ran shi ɓace yake. Alhaji ya ce, sai dai mu taya shi da addu'a. A lokacin wayar Alhaji Aminu ta yi ƙara. Ya ɗaga namba Alhaji Aliyu, wato shugaban ƙasa. Ba abun da su Momi suka ji sai ji suka yi Alhaji Aminu ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rumaisa da Momi da sauri suka miƙe tsaye don yanda suka ga Alhaji ya miƙe. Rumaisa tun da take a rayuwarta bata taɓa tsorata da fargaba irin na yau ba, domin bata san yanda za ta fassara wannan rana ba. Rana ce wacce ta taɓa shan mari a cikinta, rana ce wacce aka taɓa walaƙanta ta a cikinta, rana ce wacce take ɗauke da tsoro da kuma fargaba a rayuwarta. Ta ce, na shiga uku, Abba me ya faru? Kar dai an kashe Abdallah. Rumaisa ne take tambayar Abba. Abba kuwa cire hulan shi yayi yana fifita da ita. Momi ta ce, Alhaji me ya faru ne? Alhaji Aminu ya ce, takardun duk kamfanoninmu wanda yake cikin jakar nan aka sace. Rumaisa ajiyar zuciya ta yi domin ta gama tsorita. Idan har an ce Abdallah ne aka kashe, to ya za ta yi da rayuwarta kenan? Ita ce wacce ta zamo silan mutuwar shi fa. Momi ne ta yi salati sannan ta ce, Allah, Alhaji, to a ina hakan ya faru? Alhaji Aminu ya ce, ni ma ban sani ba, amma bari in tafi in duba. Momi ta ce, Ubangijin Allah ya sa a gane. Amin. Ya fice daga cikin gidan. Abdallah yana barin wurin tasha ya nufa, yana isa ya ci sa'an wata mota mutum ɗaya take jira. Shigewa ya yi cikin motar, a lokacin motar ta tashi. Tafiya suka yi amma shi bai san wani gari suka nufa ba. Ƙarfe 8 na dare suka isa, suna sauka ne Abdallah ya tambayi wani maƙwabcinsa, nan ɗin wani gari ne? Maƙwabcin nashi ya ce, dama baka san wani gari ba ne? To nan ɗin Abuja ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai na kawo kaina inda za a kashe ni. A lokacin Abdallah ya tuno, yayana zai iya komi akan Rumaisa don ya ma fi ni son ta. Masallaci ya hango ya nufi gurin. Alwala ya yi sannan ya yi sallan mangariba. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.